Hello. Abdul, kana ina? Wallahi ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a fim ɗin Turawa yana faruwa a gaske ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurofin fa.
Kai ka san matsala da kai? Wa alaikum salam.
Baba ya ke ne?
Za a kira ne?
Umar wallahi.
Za a shiga kantin.
Ce kuna inuwa kuna jin daɗi.
Ok, to shikenan kawai sai mun fito mu ma kawai. All right.
Kai ka san matsala ta da Sadiq? Ka fiye zuwa da dafi yan labari wallahi. Shine babban matsala ta da kai.
Wallahi serious da gaske nake gaya muku. Wallahi abin da nake gaya muku tabbas ne.
Wala ni zancen ka har dariya yake bani. To in ban da kai, ya muna karni na 21 kake dawo da mu baya da wannan camfa-camfan naka?
Gaya masa dai.
Ba gwara ka sai ko sai ka yi sadaka ba tunda mafarkin ka mummuna ne?
Ni ma dai abin da na fahimta kenan. Irin wannan mafarkin da kake yi camfi ne fa na irin mutanen da a wannan zamanin bai taɓa faruwa ba. Saboda kawai ka manta ka share bros ka daina damun kanka.
Shikenan tunda ba ku yarda ba, a bar magana.
Ai ina ganin dama daina magana za ku yi. Ku duk ke biye mishi, wallahi ni kun fi bana haushi.
Shikenan. Mu bar magana tunda dai ba za ku yarda ba. Wai shi wancan me yake damun shi ne?
Soyayya mana. Ka san fa idan dai har bai ga Farida ba to shi ga baki ɗaya babu zaman lafiya.
Soyayya yana da wahala.
Kai, amma mu ba irin tamu ba, ko?
Ai da yake ka san mu kawai a sha ruwan tsuntsaye muke.
'Yan duniya hayakin taba.
Kai, ya kike ce mana 'yan duniya?
Abin da nake nufi da 'yan duniya hayakin taba, waɗanda suka kwashe kayansu daga gaban ma'aiki.
Amma ban da ni ko?
Kai ɗin banza.
Kai, idan kana so ka ce mu mun kwashe kayan mu kenan.
Mahaukacin banza, saboda kana kallon fim ɗin Indiya gaba ɗaya soyayya ta yaudare ka. To su ma soyayya da suke a fim fa ta wasa ne, ba gaskiya ba ne. Ai fim wasa ne, ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba ne abokanai?
A maganar da kace mana 'yan duniya, ba mu za ka kira 'yan duniya, gaba ɗayan mu za ka haɗa.
Har da kai kenan. To fa ga ta nan fa 'yan nema ba.
Eh mata.
Ina ka shiga tun ɗazu nake neman ka har kuka fa ni ban ganka ba.
Allah.
Tun da muna zauna a nan gurin. Wai an kira mu za mu yi mitin ne, amma tun da na zauna a nan wajen ban ji wata magana mai amfani ɗaya ba. Kin gani yanzu aka yi wa nake ji dama ke nake jira. Sai mu fasa mu je mu ci abinci ko?
Yawa sai a biyu ku ni ma a bani filet ɗaya.
Ai bambanci na da ku kenan. Kaga yadda kake zauna kan wannan inuwar sai ka ci gaba da shanta gaba ɗayan ku, ni kaga na wuce.
To amma aya haka?
Amma yi Allah wallahi, baby mu ce.
Allah ko? Kaga wannan? Wallahi idan suna soyayya, idan bai ganta baya cin abinci. Take ga azumi yake ɗauka ba.
Ya za ga shi nan
Gan shi yayi kiba ba.
Ku tufo ɗaya in kai masa wallahi sai ya suma.
Yanzu a dawo wancan magana.
Me yasa?
Ya ake ciki?
Asada!
Kin san wani abu? Gobe an mana alƙawarin wani kuɗi kuma a tabbacin cewa zan same su. Idan sun shigo me yake so na miki?
Ni babu abin da nake buƙata, kai kaɗai nake buƙata. Kuma kaga ai na same ka ko?
To kin yadda kenan duk abin da ya so miki za ki amince da shi?
Ai dukkan abin da kai min ɗaya ne. Kaga sai ka min dukkan abin da kaga dama ko?
Baki isa ba. Dole sai kin faɗa abin da yake so. Idan kuma ba haka ba zan je in so miki abin da na ga dama.
Duk abin da kai min ba zan damu ba.
Shikenan. Amma kin san wani abu? Kan ne kuma ki zo baki ji daɗi ba.
Duk abin da kai min zan ji daɗi. Amma kuma me za ka yi min?
Zan je in ci a ɗaura mana aure.
To ai in ka faɗa hakan ma ka san zan fi kowa jin daɗin hakan ko?
Gaske? Shikenan to mu ƙarasa.
Mu je.
Sadiq da Abdul, ba zan gaji da nanata muku akan ku gyara ɗabi'unku ba, kuma ku gyara halayenku ba. Kuma ina so ku sani duk abin da kuke aikatawa ina da labari. Sannan wataran mutuwa zan yi in bar ku da halayenku. Da abin da mutum ya aikata shi zai tarar. Idan ka aikata alheri shi za ka tarar. Idan ka aikata sharri shi za ka tarar. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Sannan kuma Isa,
Na'am.
Ramadan, mahaifinku ba haka yi ba. Kafin mahaifinku ya rasu, bai rasu ba sai da ya ɗora ku akan turba ta gari. Ba na tsammanin amanar da na karɓa a hannunsa taku zan tozarta a kanta. Daga kusan ƙarshe nake ce muku gabaki ɗayanku, don Allah da ma'aikinsa ku zama mutane na gari, domin ku zama abin alfahari ga al'ummar ku ta gaba. Sadiq, Isa.
Allah ya saka alkhairi.
Ramadan. Abdul. Sannan kuma kada wanda isa ke zuwa yanzu a cikin ku ya ce da ni babu kuɗi.
Ba wannan zancen.
Ku tashi ku bar waje.
Alhaji, gaskiya matuƙar ba za ka daina ba wa yaran nan kuɗaɗe yadda ka ga dama ba, to ina mai tabbatar maka ba za su taɓa gyaruwa ba.
To banda abin ki hajiya, idan ban ba su kuɗi ba, yaya zan yi da kuɗin? Kina zaton abin da zan iya ci nan da shekara ɗaya da suka wuce zan iya cin sa a yau? Kuɗin nan fa suna nan kamar ba za su ƙare ba. Kar ki damu ba komai. Kuma sannan albishirinki, idan ban ɗauki kuɗi na ba su ba, to na wani za su ɗauka.
Ba za ka gane abin da nake nufi ba Alhaji. Ka ce fa su daina yin ɓannar da su daina aikata ɓanna a cikin garin nan. Amma ka manta kai kake ba su dama? Domin ku duk abin da suke da bazarka suke rawa.
Wato abin da nake fuskanta magana ke ba za ki fahimce ni ba, ni ba zan fahimce ki ba, saboda magana na ƙyale ta.
Allah ya kyauta.
Kana yi mantuwa da
Dakata. Gaskiya Isa, in za ka ɓata min lokaci gwanda ka faɗa min. Ya sai da baka fito ka ce min kai wani mantuwa.
Wai gidan Allah da Ramadan, wai saurin me kake ne dan Allah?
Saurin me nake yi?
Eh.
Kuɗi ba muka samu, kuma ka san ba zan je in ci wannan kuɗin ba tare da Farida ba.
Amma kai wallahi ka cika mahaukaci wallahi tallahi. Sai ka je ku ci tare.
Ai ko baka faɗa ma zan je mu ci tare.
Ka je kawai zan ci. Okay.
Baki a waya. Wai na ni kaɗan samu matsala.
Wallahi kin ga caji na ma yana neman ɗaukewa.
Ya ‘Yan mata ta samu.
A'a ba.
Wallahi sosai ma kuwa.
To dan samu guri kaɗan zauna, daman zan ɗan shiga class.
Allah ya tsare. Kuɗi sun samu. Kai, amma bakin yi kyau. Dan tsaya miki hoto da Allah kafin mu fara magana komai.
Lallai so ya shiga jiki yayi nisa. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani ya yi fushi ka hauka ci haƙin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Zuciya tana da sirrin tabin ne, lokacin da za a tone shi gaba ne. Tunda yau ta bani saƙon kirko ne, ta tunzuro ni yau kar na yi bakin jini. In na kira jiyo kalma maɗanɗani, dukkan gini bai kai ga rufin shi ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka
Kin ban so na kudirce, ba ni jira in har za ki amince. Zan ci dara fannin so na yi zarce, amsa kira zaki har ta kasance. Kyan tafiya ka riƙe wanda ka zaɓa.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
So mai so mai so mai san ka kaji.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Wanda yake san haƙƙin shi ya ƴanto, za ya cike fejin so da rubutu. Kar ka datse so zan fara karatu. San ka nake kar in barka na zautu. Inda kake nan zan zo na ni'imtu. Ban na aje sirrin san da na zaɓa.
Mai ka fido ke kallon hadari.
Sanya ido duka hanya ka tare.
Duka maza na tausa kuware.
So na aje zan kange na jire.
Na yi rawa zan tsalle na dire.
Ai kayi ƙawa ruhin so ya taɓa. Nasarar gani ta kan fi mana sammako. Wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako. Wani yayi fushi ka hauka ci haƙin damo. So da zuciya ba za a raba su ba.
Ka san me ya faru? Albishirinka.
Goro. Amma tsaya. Ni zan fara baki ko kuma ke zaki fara bani?
Ka bari ni na fara baka sannan sai ka ban naka kaji? Rufe idonka.
Sai na rufe idona kuma.
Ka ji matsala na da kai kenan, ko me aka faɗa kai ba za ka ceto ba. Dan Allah rufe idonka kaji?
Shikenan. Bara rufe shi.
Kai! Na je na je na je ni gidan gwamnati, gwamnati ba da tuwon dusa, ban karɓa ba, na tsoro, tsoron me, tsoron wani abu, jan baki, jan baki, sa hoto, hoton gidan ba na je hoto.
Tsaya mana da Allah, ji mana, haba. Kai baka san me ke faruwa ba ne da Allah?
Me yake faruwa?
Haba. Abdul ga mai da Allah. Ko ka zo ka dame da wata na jajji.
Me yake faruwa?
Ba ga Ramadan ba.
Amma Ramadan ko club ya je?
Kai, Alhaji. Ko ka manta Ramadan fa baya wani dare. Ka tuna fa duk inda ya je baya kai magarba yake dawa. Bai taɓa kaiwa 11 a waje ba. Dan ni lasu rabuwa nan da shi mun yi da shi ya ce min zai je ɗauki Farida za su tafi yawo.
To amma kun tuntuɓi ita Farida?
Eh, kuma fa haka ne, amma ni ban da lambar ta gaskiya. Akwai mai lambar ta a cikin ku?
Kai ba?
Ni ma ban da lambar ta.
Ni ina da lambar ta.
Okay.
Ina da lambar ta.
Me ya faru?
Wannan matan da ce ta MTN take mun magana.
Zan sake maimaita.
Kai, wayar da aka sheke ba.
To amma yanzu ya zame Sadiq?
Dole fa sai dai mu bari sai zuwa gobe.
Sai gobe da safe? To Allah ya kai mu, amma dai Allah ya sa lafiya.
Akwai rudani a cikin wannan al'amarin. Kuma har yanzu na rasa samun gabar da zan kama domin in fara aiwatar da aikina. Amma wani mutum ne ya zama mutum na ƙarshe wanda suka gana da mamacin nan kafin ya rasu?
Eto, wata budurwar ce Farida, wanda ita ce mutum na ƙarshe da aka gansu tare a cikin makaranta, wanda tun daga nan ba a sake ganin shi ba, kuma sai gawar shi aka gani.
Wace ce Farida?
Farida wata yarinya ce da muke karatu tare da ita, yar gidan wani alƙali ne. Kullum kowane lokaci za ga suna tare da shi Ramadan.
A ina za mu same ta?
To, tun daga lokacin da abin ya faru, muke ta buga wayanta, muke ta buga wayanta, amma wayan baya shiga. To, ban san kuma ina za a same ta gaskiya.
Tabbas, Farida ita ce mutum na farko da muke zargi. Don haka muna neman adireshinta. Malama Farida, ina so ki nutsu ki kuma tabbatar da duk abin da zai fito daga bakinki iya gaskiya da kika sani za ki faɗa. Yanzu masoyinki ya rasu, kuma ke ce mutum na ƙarshe da aka gani tare da shi a wannan ranar.
Wallahi ba gaskiya ba ne ba.
Kamar ya kenan?
A ranar da kake wannan magana ni ban zo makaranta ba, sakamakon wata matsala da muka tashi da shi a gidanmu.
Kina nufin waɗanda suka gan ku a makaranta sun yi ƙarya kenan?
Ko shakka babu, wallahi ranar ban je makaranta.
Hoton su waye wannan?
Hotona ne.
Ke da wa?
Ni da shi ne.
Farida, me yasa kika kashe masoyinki?
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ba zan iya kisa ba. Na rantse maka da Allah, wallahi tallahi ba ni na kashe shi.
Ya tabbata ba Farida ce take yin wannan kisan ba. Tabbas akwai wanda yake yin wannan kisan. To amma wane ne?
Haka nisa. Babu shakka ba ita bace take yin wannan kisan. Sai dai da akwai wani sirri a cikin wannan al'amarin.
Ko?
Kwarai da gaske. Za mu sallame ki a yanzu, amma ba wai hakan yana nufin ba za mu sake waiwaye ki ba. Za mu tuntuɓe ki a duk lokacin da bincike mai taso. Ku ba ta kayanta ta tafi.
Sai da na gaya muku hatsarin wannan abin kuka ƙi yarda. To amma yanzu tun da ta kwaɓe watakila za ku iya yarda da ni.
Ga irin ta nan ai. Kuma wallahi na san cewar ɗaya bayan ɗaya za ta riƙa bin mu wallahi tana kashewa tunda kun ga ai duk tare muka yi abin nan.
Ta yi shiru ta kashewa. Wallahi ƙarya ne, faɗuwar gaba asaran namiji fa, kuma da unguru gwanda in faɗi.
Dan Allah malam ba ma son hauka. Sai ka ce idan ta zo za akwai abin da za ka iya.
Ni kake gaya ma maka shiru sai ka ce in ta zo akwai, to zan nuna maka in akwai abin da zan yi ko babu abin da zan yi. Allah ya haɗa mu da ita.
A'a, Allah dai ya haɗa ku da ita, amma ba ni ba.
To shikenan za ku ka sha labari.
Yanzu dai ba wannan ba, menene abin yi?
Mafita kawai shine an ce daman masifa ta same ka ko sai kai ta addu'a. Addu'a kawai kamata mu dage mu riƙa yi.
Isa Isa, wai yau kai ne kake addu'a? Ikon Allah, amma alhajin ku zai ji daɗi idan aka ce yau ya samu labarin abin da yake faruwa. Na maske ba yanzu abin da yake faruwa, ka tashi mu je mu karɓo abin nan.
Wani sako kuma za mu je mu karɓo?
Sai na faɗa sun ji, ka zo mu je mu karɓo abin nan.
Gaskiya kai haƙuri, ni gaskiya har ga Allah tsaro nake ji, bana son barin cikin yan uwana wallahi.
Kai fa gabi ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Idan mutuwa ta zo wallahi tallahi ko a ƙarƙashin gadonka kake sai ta zaluko ka zo mu tafi.
Amma dai ai kowa da yadda sai yake tsoron sanin mutuwa haka gwara ta same ka kawai haka. A cikin ɗaki a wannan kaga.
Yawwa, faɗuwar gaba asaran namiji mu je. Dan goya ni mana.
Am ji mana. Kai wallahi kana ka bari muna cikin jimami idan Nuhu ya zo ku ce masa wannan muna sai ka fiye wasa.
Amma fa sai ka goya ni.
Dan Allah dan Allah dan Allah. Allah dan Allah dan Allah ka daga. Sauka dan Allah da annabi ya. Wai me ne dan Allah da annabi? To na ce miki zan dawo ga takalmi na bari a ciki. To ke ma aka ke baki da haƙuri wallahi tallahi.
Sai da Allah mai haka duk ka ɓata man lokaci daman ba ku saba ba ne.
Kamar yawa musaba ba. Ana mun da dan yi Siffin kaɗan ko dan ci ƙwarin jikina.
Eh gaskiya ne, amma fa mun gode ma Allah.
Ma ga saka dare na hankali. Ya za ka wani wannan abin sha?
Allah. Akwai daɗi ai kura.
Mu je?
A ya ko ka koma mana ba tunda na ji tana jiran ka.
Kana ji ana sallah mu muna ciki.
To
Yana nutsuwa. Mu je ko zan masu kuɗin goya kai.
a kai mu tafi to.
Wallahi shi ka goya.
Allah ne wa bare ko dan wallahi dan kare ba kai. To ni fa kan ina jin daɗin chatting fa.
Ai na ga alama kana jin daɗin caca. Ya riƙe masa gaba ne.
Wallahi. Wanda abokin
Ko?
wallahi. Ko baka ji ma kai kalli gabanka.
Na ga alama wallahi. Me?
Ka kalli gabanka.
Yo me a gaban nan?
Kalla. Yikan. Bukanta.
Ha?
Kana tsoro ne bukanta.
Gaskiya ina so.
Jika mana. Jika mana bukanta.
Ina ta yi ne? Eh?
Ban ganta ba. Amma fa ka san dama na gaya ma za mu wuce. Ba wani shegi fa.
Kai gayi gaskiya akwai matsala to ai ni ban gani ban ina bace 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 ba bace ba kawai ba.
Bari ɗan sha ruwa tukuna.
Eh?
Ɗanka daɗe, kamar yadda ka ji mun faɗa, babu abin da muka sani akan wannan al'amari. Kamar yadda ku ke cikin ruɗani, haka mu ma cikin ruɗani muke.
Kai fa?
Yallaɓai, ni ma haka wallahi ban san komai ba. Ranka ya daɗe, kamar yadda suka faɗa ni ma amsar duka haka take.
Amsar ku duk iri ɗaya ce. Kun tabbatar abin da kuke gaya mini gaskiyar ku kuke faɗa?
Ƙwarai da gaske.
Idan kuka ɓoye min wani abu, kan kuka cutar. Domin za a ci gaba da bibiyar ku ne. Kun tabbatar abin da kuka gaya min shi ne ainihin gaskiya?
Gaskiya ni zan koma in faɗa musu gaskiya. Saboda ban sani ba ko ni ne gawan ƙarshe.
Kai? Ashe mahaukaci ne kai? Ka san hukuncin laifin da ka aikata kuwa?
Laifin da na aikata ko kuma muka aikata.
Kaga, tunda dai ban barga mun gaya musu gaskiya ba, kawai mu haƙura. Duk wanda Allah ya sa shi zai mutu na gaba. Kawai je wa kansa adda.
Ka ji namijin ƙwarai kenan.
Sadiq, na yi muku magana wancan lokacin, gaya min gaskiyar menene yake faruwa, amma kun yi biris. Na kuma gaya muku cewar za a ci gaba da bibiyar ku. Yau gashi saura kai kai kaɗai. To ka sani, kai kanka ba tsira kai ba, za su ci gaba da bibiyarka.
Yalla bai. Wallah ya san abin da yake faruwa ne?
Alhaji, a matsayinmu na 'yan sanda, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu Domin mu yi bincike mu samo wanda yake da hannu akan wannan kisan. Amma kaga ɗanka zai maka bayanin komai, ka tambaye shi.
Kai Sadiq, ka gaya min me kuka aikata ne aljanu suke bin ku suke kashe ku ɗaya bayan ɗaya? Gaya min na ji.
Ya kamata ka faɗi gaskiya, lokaci ya riga ya ƙure a halin yanzu. Kai kaɗai ka rage mana, kuma kai ma ba za su bar ka ba.
Ita ce wallahi, ita ce.
Ita ce, ita ce wa?
Wallahi ita ce. Allah sarki, Allah sarki. Na mafarki, na kwance, na bacci na ganta a mafarki. Mafarki na ganta wallahi, kuma dama haida ta yi alƙawarin sai ta kashe kowa. Wallahi ta kashe kowa.
Kana nufin aljana ce? To me kuka mata? Wallahi ruwa baya tsami banza. Ka gaya mana abin da kuka yi mata kawai.
Taimaka min. Taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Malam lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya. Ba lafiya. Ba lafiya.
Daga ina?
Wallahi a kuci ta biyo ni.
Wace?
Ku taimake ni dan girman Allah, ina waga. Ina waga, me laifi ne? Ni me laifi ne?
Kaga, kaga.
Samun ankwa.
Na sani, na sani.
Samun ankwa, me laifi ne?
Zo mu shiga ciki.
Kai ni gurin oga. Zan faɗa mashi gaskiya.
Madakin tuwo irin wannan ya ko da In banda Allah ya sa na baro kawai, ai addu'an haifu kamar wannan na ta yi, saboda wallahi zai yi ma.
Wannan yanzu ba sai ka fita a guje. Kana gani saura ka dan targaɗe.
Da gaske ne ka kawo kanka da zummar za ka faɗi laifin da ka aikata?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ina sauraron ka. Faɗi laifin da ka aikata.
Ranka ya daɗe, labarin da zan baka na wannan laifin da na aikata ba ni kaɗai na aikata shi ba. Mu bakwai ne wanda dukkaninsu yanzu haka babu wanda yake a raye, gaba ɗayansu sun mutu, ni kaɗai na rage.
Ina zuwa da ɗan dakata.
Ranka ya daɗe, asali labarin ya faro ne daga makaranta inda nake karatu. A tarihin makarantar gaba ɗayanta ba a taɓa yin tangararrun ɗalibai kamar mu ba. Saboda ko malaman makarantar tsoron mu suke ji, balantana ɗalibai. Na fata ba za ka katse ni ba har in gama baka wannan labarin da ya faru.
Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Na zata a soyayya ba wanda zai
Wannan yarinyar an ce tafi ƙarfin kowa a makarantar nan fa.
To wannan yarinyar ba yarinyar Ramadan ba ce?
Ba Farida nake nufi ba, Balkisu nake magana.
Oh, to amma ita me yasa aka ci ta gagari kowa?
Cewa aka tafi ƙarfin kowa, duk zaratan samarin da muke makarantar nan wai ba za ta yi soyayya da kowa ba.
Ashe?
A bata dai haɗu da manyan maza ba dai kawai shine magana.
Ni ma dai abin da nake gani. Astaghfirullah, yanzu a ce mace a makarantar nan ta gagare mu. Ai wannan zance ne kawai. Alhaji.
Ya dai kamata mun kara. Duk da na san kun san kawar budurwata ce ko?
Haka ne fa Romeo.
Amma ya kamata ka san cewa ko budurwar taka ce ta taɓa mu, wallahi sai mun taɓa ta.
Yawwa, gwanda ma da Allah ya kawo ta ke bari mu ja miki kunni. Ki gaya mu wannan ƙawar taki duk jiji da kanta, duk girman kanta, mu mun fi ƙarfinta wallahi a makarantar nan. Wannan saƙo ne ina son ki gaya mata.
Ku yi haƙuri don Allah, ba girman kai gare ta ba wallahi, kawai ba ta son shiga cikin mutane ne.
Ya kamata ki sani kuma ki gaya mata tunda ta shigo makarantar nan ya zama dole ta canza ko kuma marantsar da ita.
Wannan daidai ne abokina.
Don Allah dan Annabi ka ku mata wani abu. Wallahi dukkan abin da kuke nema a gurinta ba za ku samu ba. Saboda ita ba ta shiga cikin mutane ma, asali ma ita ba ma soyayya take yi ba.
To ji mana, bari ki jin gaya miki wani abu. Ya kamata ki gaya mata cewar mu koma wace ce ita, wallahi in muka ga dama sai mun ga bayan ta a cikin makarantar nan. Ba wata ƴa mace da za ta zo cikin school ɗin nan ba mu taka ta ban muka ga dama wallahi. Duk wani girman kanta ko baki ji ba.
Allah shi kyauta.
Amin, inda gaske kike.
Wurin ka na zo.
Dama mun san gurin shi kika zo.
Zo mu magana.
Bita.
To bita zai bari mu gaban nata za ka yi.
Mijin Hajiya zai fasa ne? Mijin Hajiya.
Amma ka san wani abu? Hajiya. Ni fa na rantse da Allah yarinyar can ta burge saboda ina son mace mai kamun kai. Ka san mutane ba su cika bambance tsakanin girman kai da kamun kai ba.
Ta burge ka ko ta burge ni?
A'a. Ban gane me kake nufi ba Haruna. Kancal kake so kamun kayana ne fa.
Har ta zama kayanka? To haka ne, tunda dai abin da kake nufi kenan na ɗaga maka kafa, amma Allah isa karkata da mari. Kuma turu.
Ha ha ha, ce kake kai ma. Ai duk girman kan mace, duk izzanta tana so ta ga namiji ɗan gaye da kuma ɗan abu a aljihun shi.
Jimana.
Buga da kai sun baka.
Ina ga maka wannan zancen.
Jimana tsari masta. Mu ba ma son cika baki da Allah da Annabi. Yarinyar ta fi ƙarfin ka, amma ka je ka dawo da wani alkunya da Allah, ba ma son wani dogon surutu.
Allah sa nake ma kaka je ka kada ka je.
Kana magana kana.
Ai ko wallahi da bata sake mu wani ɗa namiji ba.
To
Wallahi da bata ƙara ba.
Za mu gani.
Kuma ni barka ji. Na muku alƙawarin a yau ɗin nan. Yanzu kai yanzu ma.
Eh?
Champion da Allah je ka. Je ka barin hauka
Kai ku bashi hannu.
Wallahi ba za ka.
Allah ba
wai kai me kai komai sai ka kawo wasa dan Allah.
Allah ba za ka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Kai ma haka.
Ya na ga kin ɓata rai, Allah sa dai ba zuwa na ba ne ɓata miki rai.
Kuma haka nake gani.
Bai kamata kuma ranki ya ɓaci ba saboda na zo gurin ki ai.
Amma ai tun da kaga na keɓe kaina a nan wajen, na ba cikin mutane, ka san ba na son hayaniya. So nake in zauna in ji ni kaɗai, shi yasa na dawo nan na zauna.
Tana nufin ba kya son hayaniya kenan. To idan kin lura ai ba da hayaniya na zo miki ba, ban zo domin in dame ki ba, na zo miki ne kawai da wata ƴar magana.
Muna da magana da kai ne?
Kwarai da gaske akwai ta.
Wace irin magana ce wannan?
Alhamdulillahi da Allah ya sa kyakkyawar mace kamar ki ta mun irin wannan tambayar. Sanin kanki ne a duk namijin da ya ganki ya ga irin wannan siffofi naki dole zai so a ce kun dan kulla wata 'yar alaka tsakanin ki da shi. In taƙaice miki dai wato tun da na ganki Allah ya sa mun ƙaunar ki a cikin zuciyata, na ji ina son ki domin mu kulla wata 'yar soyayya tsakanina da ki.
Idan ba za ka damu ba, Zan so in ɗan baka wata haƙuri saboda ni bana soyayya. Kai haƙuri, ba zan iya soyayya da kai ba.
Ina ganin bai kamata a ce Bilkisu kin haramta ma kanki abin da ya zama halal a gare ki ba. Ina ganin ba laifi ba ne domin kin yi soyayya.
Ba laifi ba ne soyayya, amma ni na haramta wa kaina kuma bana son ita. Dan Allah dan Annabi, ina son ka fita daga rayuwata.
Shikenan, fine, hakan ba laifi ba ne, na ji. To amma zan so a ce ko da ƙawance ne mun ɗan ƙulla tsakanina da ke.
A matan ma, ai ba da kowa nake ƙawanci ba, balantana maza. Bana buƙatan kowace irin gudunmawa daga gare ka. Dan Allah dan Annabi ka fita daga rayuwata.
Shikenan Bilkisu, zan tafi zan bar ki. Amma ki zauna ki yi tunani akan waɗannan maganganun da muka yi da ni da ke a yau, za ki gane cewa ba ki min adalci ba.
Ni ma ina son ka zauna kai tunani akan abin da na faɗa maka, za ka gane cewa ban maka ƙarya ba.
Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni, haɗuwar mutanu nan ke za ki raine ni.
Wai dan Allah da gaske kake?
Alhaji, duk yadda kake tunani abin ya wuce nan. Saboda haka an taɓo mu, dole kuma za mu ɗauki mataki akan abin da aka aikata a gare mu.
Ni dai dan Allah abin da nake roƙo al'umma ɗaya nan, kun san da cewa Bilkisu dai kawai Farida ce ko? Kada a yanke mata hukunci yanzu dan Allah, ina buƙatar a ɗan ƙara ba ta dama ko yaya ne.
Wace irin kara kake cewa mata?
Kara. Na tabbatar da cewa nan duk cikin mu nan samari ne, kuma babu wanda ba zai zuwa ya furta mata kalmar so ba. Me zai hana ɗaya daga cikin mu je tinkare ta? Mu gwada sa'a mu, idan Allah ya sa mun dace shikenan. Idan kuma ba mu dace ba, ni na amince duk abin da ya kamata a mata, wallahi a mata.
Okay, ba matsala, za a yi mata wannan alfarma, amma fa idan ta sake, ka sani wallahi tallahi ba wanda zai sassauta mata a cikin wajen nan, kai ma ka sani. Ba za mu tsaya wani shirme ana wani ɓata mana lokaci.
An amince da uzurinka. Kai ne kuma mutum na farko da za ka so mu zuwa mata da soyayya. A matsayinka na saurayin ƙawarta, sai ka san sigar da za ka zo mata da shi har ta amince, idan kuma ta ƙi amincewa.
Ni kuma? Haba. Bayan ka san ni saurayin ƙawarta ne kuma ta yaya za ka ce in je gurinta?
Sanin hakan ya sa na gaya maka haka, saboda tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Dole ka je da hakan, idan kuma ta kwafsa mu ma mu kwafsa mata.
Ja. Yarinyar nan ta haɗu da mummunan jarabawa.
Kana tunanin ba ta ci ba kenan?
A ba za ta ci ba. Abin ya mata yawa.
Sauri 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 na zo gun mai girma.
So da ƙauna diyar Fulani yayin yaro, taka daɗe daɗe masoyinki nake.
So da ƙauna diyar Fulani yayin yaro, taka daɗai daɗai mai ƙaunar ka nake. Yare shilla lolaye,
Na abi ta farar biyar rana.
Shilla lola lolaye.
Iye, iye. Yan mata dai kiran ki na zuwa ƙofar gida, hanyar ta uwa gunki san babu gargada, sanda ana ɗauka dan nan kore mahansada.
Kai ni ka ƙara, yanzu san ka na fara, zuciya ka tsira.
Na hau dokin tare ki na tashi
So da ƙauna diyar Fulani yayin yaro, taka daɗai daɗai mai ƙaunar ka nake. Yare shilla lolaye,
Na abi ta farar biyar rana.
Shilla lola lolaye.
Iye, iye.
Zauna ka sa idan ka ni ko na yorawa, ƙoƙon zuma na kawo shanye ka sha ruwa. In san taho taɓa ni kare na garkuwa.
Guji masu fitsara, Allah kau da asara, kar ki zo da gadara.
Iye iye, iye iye. Daɗi yana zama na har ma ina rawa.
So da ƙauna diyar Fulani yayin yaro, taka
So da ƙauna ta 'yar Fulani yayin yaro, taka daɗai daɗai mai ƙaunar ka nake. Yare shilla lolaye,
Na abi ta farar biyar rana.
shilla lola lolaye.
Iye, iye.
Yanayin idanunki a cikin saƙwalla ce yatsu na hannunki.
Kamar baki ce min komai akan maganar da muka yi da ke ba.
Wai kuma za in tambaye ku, me yasa gaba ɗayan ku tunanin ku iri ɗaya ne?
Maza fa yake ce gaba ɗaya.
To bari in tambaye ka, bari in ɗan baka wani misali kaɗan. Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana sona. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Ai ba abin da ya shafe ki da ƙawarki. Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Yayi kyau hakan. To ina son da ran naka da zuciyar taka. Ina son su daina tunani na kwata-kwata a rayuwarsu, kuma kar su sake ambato na a cikin ransu. Kana ji ko?
Kar ki gaggawa faɗar haka. Domin akwai sauran rana kaba.
Me kake nufi? Mu gane abin da kake nufi ba.
Ba za ki taɓa gane me nake nufi ba, amma mu tara gaba. Na bar ki lafiya.
Wallahi ko yanzu mutuncinka ya juya idona, bana ganin ka da mutunci.
Mai gadon zinare ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare.
Ya ina ta miki magana amma kin tsaya ki saurara.
Ina jin.
Magana tana buƙatar nutsuwa.
Natsuwa, wannan wace irin magana ce?
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Gadon zinare ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Inuwa gurin hutu.
Yawwa, wanda da Allah ya haɗa ni da ke. Kin gane, wato zuciyata. Ki tsaya ki ji ruhi ainihin cikin zuciya.
Haba, matsa ka bani waje mana.
Na sanar da ku ne saboda ku ba ni haɗin kai akan hukuncin da ya kamata in yi yarinyar.
To ai mun baka dama ka yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata ko fiye ma da haka.
To ai ba wai ni kaɗai zan zartar mata da hukuncin ba. Gaba ɗayanmu ne, tunda gaba ɗayanmu ta yi wa laifi.
Wani hanzari ba gudu ba. Wani irin abu za mu yi? Ka faɗa mana kowane irin hukunci da kai.
Wai ko sai na sa baki ne ko sai ku ce wani a faɗa muku kowane irin hukunci, waye bai san hukuncin da za a yanke a nan ba? Za kuna toni biye biye.
Ya ke bebiya? Ya me ya faru ne? Tsayawa ta yi, ke kuma kika tsaya a wajen? Jezi, caje ta.
Ina wai? Na wai?
Ina cikin mota.
Kota.
Ya ana magana kin tsaya kina wani tana cikin mota.
Kota mana.
Ha? Da wannan yarinyar nata wasa ne.
Ka keken nan ka zagaya. Ko mana. Sauri mana.
Ka koma na kin tsaya kina mu.
Dubawa nake.
Me kike duba?
Zan buga miki wuka.
Kuma kai, ware.
Bili haka ne.
Me haɗa ki da wannan ƴan iskan suka zo za su miki ƙwace? Gashi har na ga bonnet ɗin motar ki a buɗe.
Wallahi in gaya maka kan motar ce ta lalace ko shine fuska faka suka ce za su ƙwace min wayoyi.
Da na ɓaɓɓarar da su.
Tun yaushe ta fara miki haka?
Ni ba ta aman haka ba in gaya maka su yau.
So yanzu kin sai da za a yi? Shiga mota mu kai ki gida, idan mun kai ki gida sai mu turo bakanike ya gyara mota, so da sai ya kai miki ta gida ko?
Eh, wannan haka ne, ki rufe kawai, bari rufe miki.
Ko? Ya rufe.
A wancan shop ɗin ni na rufe kuwa. Fito mana.
To da Allah.
Fito mana. Bara ki
Gafara.
fita mana.
Je.
Bar. Bara ki.
Wallahi tallahi ina son ka. Allah ina son ka. Wallahi ina son ka. Wallahi ina son ka.
Kin makara, kin makara baby, kin makara. Guys, lokaci yayi.
Da Allah da annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Wallahi, wallahi Allah ba zan ƙara ba. Wallahi tallahi. Da Allah ka yi haƙuri.
Yanzu kina da bakin magana ne, ashe kin san Allah, kin san ki hada mutum da Allah, mun hada ki da Allah tun lokacin akan ki so mu dan Allah dan Annabi, ki so mu dan Allah. Wuya za ki hada mu da Allah mu ce mu yadda. Waya ba haka ba guys.
Ka san ni ina warm up ne.
Saboda haka Haruna, dan saka mana ita daga kwana a gudu.
Tsoho da boxing zan kai ta.
Wayo, da Allah da annabi ka yi haƙuri.
Muje! Muje!
Da Allah da annabi ka yi haƙuri.
Muje ma!
Wayo.
Ah, yanzu ya kamata ni da yarinyar nan ne?
Aha, tambaya ma kake, ai kashe ta zami.
Kai, ba ka da hankali ne? Ya kake maganan kisa? Me ya kawo maganan kisa anan?
Tambaya ma kake me ka magana kisa? In ba mu kashe ta ba, so kake asirin mai tono. To in ma ba wai kashe ta zami ba, me yasa muka yi wannan aika aika? Ai dole sai yarinyar nan ta mutu.
Abin da ya kamata kenan kawai.
Kai ji mana. Kai ji mana da Allah. Idan ba mu kashe yarinyar nan ba, wallahi tallahi duk cikin mu nan wallahi kowa kashin sa ya bushe. Ga mu ga ruwa mu ɗauka mu jefar da ita mi gaba kun tsaya kuna wani abu, ana muku magana kuna sararan mutane.
Kawai shawarar kenan mu tsinduma ta kawai a ruwa kowa ya huta. Koko?
Ni fa duk yanda kuka ce haka za a yi, idan kun ce in ƙara haka ma ƙarawa zan yi.
Kuma fa ka kawo shawara mai kyau.
To, amma dai gaskiya wato bai kamata mu kashe yarinyar nan ba. Amma tunda kun matsa, a jefa ta a ruwan kawai. Jefa ta.
Bari ne kama mun nan.
Da. Ba wajen nan. Go. Malam mu je mana. Ko yanzu na dama kake yi.
Muje, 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 muje.
Ranka daɗe, ka ji kuskuren da muka aikata a wannan lokacin. Ba mu taɓa tunanin cewa wata rana za mu girbi abin da muka aikata ba.
Turƙa shi. Amma me yasa ba ku gaya min gaskiyar al'amarin nan ba tun baya da na tambaye ku?
Ranka daɗe, a wannan lokacin mun riga mun tsorata ne. Amma a yanzu ba ni da wani mafita face in faɗi gaskiya, in faɗi al'amarin da ya faru, wataƙila ko na samu sauƙi.
Idan haka ne, tabbas matsalar ku tana tattare da aljanu.
Eh, ranka daɗe. Dan girman Allah ranka daɗe, a taimaka min. Taimaka min dan Allah na annabi ka cece, wallahi ba na son in mutu yanzu.
Za ka zauna a nan har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Za ka fi samun tsaro da kulawar mu a nan.
Amma ranka daɗe, kai da kace abu na aljanu, ta yaya za a yi in tsira a nan? Ka san fa su ba harbin bindiga suke ji ba, ranka daɗe.
Ba harbin bindiga kaɗai ɗan sanda ya iya ba, har addu'a ya iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inuwa gurin hutu.
Sun baka mazauni da tunanin cewa za su iya ƙwace ka daga hannuna. To ka sani cewa dukkansu su ma a hannuna suke. Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Dan Allah ki haƙuri.
Kai, wa yake mana surutu?
Ka gani ko?
Aljana ce ta shafe su, shi sanya suke wannan baccin.
Mace ce ma?
Mace ce. Amma idan muka yi la'akari da abin da ka faɗa mini, to ba shakka ba a zalima ba ce, fansa take ɗauka. Yanzu ina shi ɗaya yaron yake?
Yana cikin sayar.
To, yanzu bari na yi addu'a, da izinin Allah za su tashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. الحمد لله.
Sorry sir, wallahi muna ɗan cikin fira ne kawai muka ɗan kuma zauna. Sorry sir. Allah ɗan sha. Sorry sir. Mun ɗan zauna ne amma.
Yanzu mu shiga ciki.
Subhanallah. Sa za mu iya wuce ciki?
Yaro, mace ce, laifi kuka yi mata, aljana ce, kuka ci amanata. Amma yanzu da izinin Allah zan yi addu'a ta zo yanzu. Baiwar Allah, yaya sunanki?
Sunana Bilkisu.
Malam, magana kake yi, amma mu ba mu ga kowa ba.
Eh, ai kai ba za ka ganta ba. Ni ma albarkacin addu'a da na yi ne Allah iyaye miki tafi nake ganin ta. Malama Bilkisu, me yasa kike kashe bayan Allah bayan kuma ke ma baiwarsa ce? Alhalin kin san hukuncin kisa ko kuma dai zalunci ne, kuma gashi biki kama da mugaye ba.
Tabbas ni ba azzaluma ba ce, kuma ba na barin masu zalunci. Kuma ni musulma ce cikakkiya. Amma waɗanda ka kira da bayan Allah su ne azzalumai.
To, me yasa haka?
Duk abin da Sadiq jiya ya faɗa a gaban ofisa, a gabana ya faɗe shi, kuma gaskiya ya faɗa. Amma abu ɗaya ne tak bai faɗa ba, kuma na san bai san da wannan abin ba.
Menene shi?
Bayan sun kashe takwarata, sun jefa ta a cikin ruwa. Tun daga wannan lokacin, na koma siffanta, nake bin su ɗaya bayan ɗaya, nake ɗaukan masa fansa. Alfarma ɗaya nake nema a wajenka, saboda na san kafi ƙarfina. Kana da ayoyi masu zafi da zaka iya kashe ni da su, amma ina son ka bar ni in kashe Sadiq. In ya so, duk abin da za ka mu, na yadda ka mu.
Ba zan iya miki wannan alfarma ba, kuma ni ma ba abin da zan yi miki in har kika yi min alfarma guda ɗaya. Kada ki kashe Sadiq. Saboda gashi a hannun hukuma, tunda har ya amsa laifin nan da bakinsa, za a yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Wannan alfarmar nake so ki yi.
In ban kashe Sadiq ba, zan iya kashe kaina.
Malama Bilkisu, ki haƙuri, kar ki kashe Sadiq. Ina so ki iya tunawa, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala muna yi masa laifi kuma yana yafe mana. Don haka ke ma ki yi haƙuri.
Na yafe masa. Ba zan kuma ƙara shigowa cikin rayuwarku ba.
Alhamdulillah. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Amma fa ki tuna alƙawarin da kika ɗaukar mu. In har kika kare alƙawarin da kika ɗaukar mu, to zan ƙona ki.
Ina tsoron Allah, ba zan karya alƙawari ba.
Masha Allah. Hankali ba za ta kuma yi ba. Kuma wannan al'amari ya rage gare ku. Ku gurfanar da shi a gaban shari'a a yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Kai kuma Sadiq, har yanzu baka makara ba. Matsawar ka cika sharuɗan tuba. Taubatan nasuha. Inna Allaha ghafurur rahim. Allah Ubangiji ya fi mana.
Malam, yaran ne ba sa jin magana. Allah dai ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Kai kenan ka rage mana rayuwa. Kai ɗin ma gashi yanzu tana ƙasa tana dubu. Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin rayuwa?
Allah da ya kyauta Alhaji. Amma don Allah mu yi dai ƙoƙari a ƙoƙarta shi ma kar mu rasa shi.
Sha. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Aikin gama ya gama.
Don Allah karkace haka Alhaji. Ƙoƙarin da shi za mu yi don Allah Alhaji.
Abba, ku yafe mu. Wallahi ba zan sake aikata irin wannan laifin ba wallahi. Ku yafe mu Abba.
Shike. Na yafe maka ne.